Ba. Ni fa kaga nan ne in ba harkar dala ba ko pound sterling, ni ba na son harka da wani. Na ƙara gaya ma ne. To wannan shine da ɗaya daga cikin abubuwa na 'yan zamani da muka gabatar. Sunana Mudassir Haladu Dal, wanda ni tsohon producer ne kuma tsohon director, wanda na yi fina-finai a baya wanda al'umma suke alfahari da su, kamar irin fim ɗin Badali, Kambun So da dai sauransu da ni na gabatar da su. Tarihin rayuwata, Mudassir Haladu ba kowa bane, bawan Allah ne da Allah ya halitta kuma ya kaddara mun sana'ata a masana'antar Kannywood. Shekaru na ba su wuce 46 ba. Ina da matana guda biyu, akwai Khadija Kamis, akwai Zainab Sani, ina da yara guda biyar. An haife ni a cikin birnin Kano, na tashi a cikin birnin Kano, na yi karatu a cikin birnin Kano, watan Kano Municipal, a cikin unguwar Darma, watan bakin kasuwa da ke birnin Kano. Na yi makaranta ta primary, na yi secondary, daga nan kuma harkar production ya ƙara yin ƙarfi, maka kuma shige shi ka'in da na'in. Lokacin da na shiga masana'antar fim ɗin Hausa, na fara ne a gidan talabishin wanda ake kira CTV a da, amma yanzu ya zama shi ake kira ARTV a jihar Kano. So daga nan ne muka zo muka shigo Kannywood, tun ana sa ma 'yan ƙanana ka wakilciwa ne, kai ne za ka girma ka zama wanci. Acting yana bani sha'awa saboda ni rayuwata, saboda ni ɗan tsofaffi ne, to rayuwata bata wuce ni in yi dariya, in yi nishaɗi, na ci na ƙoshi. So wannan abin ya ƙara jan hankalina da in ga na faɗakar da mutane ta ɓangaren dariya, in ga na faɗakar da mutane, na nishaɗantar da su ta ɓangaren dariya, yadda ba zan cutar da addini na ba, ba kuma zan cutar da yare na ba. A Kannywood ni ba da ubangida, sai dai abokan neman sana'a. Fim ɗin da na fara yi a duniya na farko shine Sakaci. Aƙalla yanzu an kai shekara 30. Akwai fina-finai irin su 'Yan Zamani wanda series ne, akwai Matar Abbas wanda shi ma series ne. Fina-finan da nake ƙauna nake so wanda na san cewa na bada gudunmawa, to iri-irin su ne nake lissafo su. Ni Mudi Cinyedu, shi aktin baiwa ce daga Allah, kuma sannan azali yi aktin baiwa ce daga Allah. Allah ya ji kawo alaji ce. To duk irin wannan abubuwan dama shi aktin baiwa ce daga Allah. Duk wanda ice ya iya ƙarya ne. Duk lokacin da aka dasa kyamara sai Allah subhanahu ta'ala ni mu da sirra sai ya samu ilhamar da zan iya. Ni actor na mai burge ni wanda nake zama in kalli films ɗin shi bai wuce Ali Nuhu. Ni shine actor na. Sai kuma babana da ya riga mu gidan gaskiya, Umar Malumfashi Bankaura, Allah ya gafarta masa. Na san acting ɗinsu domin ina kalla abin sun na ganin gaske nake kalla. Da dai na yi abokai, yanzu ban da aboki. Abinda na ɗauke su 'yan uwa na jini, saboda kowa ya san gidansu kowa, kowa ya san iyayen kowa. To rayuwa ta ni babu abin da nake so da ya wuce nishaɗi. Shi yasa a layin acting sai na ce to bari in ɗau ɓangaren nishaɗi. To kun ji dalili masu kallo na. Babu fara'a, wani abu na damuna can daban. Duk daraktan da ya samu waye Mudassir Haladu zai bani dama ma in je in zauna in huta. Musamman ma na yanzu za su ce da ni kira baby, sai in ce to bari in kira baby. Sun san na kira baby zan samu nishaɗi. Duk inda ɓangaren kuɗi yake da zaka juya su naira ta baka naira 2, shi na fi so. So amma kowane bawa da yanda Allah yake kaddara masa. Ni na fi son na yi producing, shi na fara.
Amma kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya nuna mini cewa Mudassir acting za ka yi, kuma acting ya yi mana rana, alhamdulillah. Biyan haƙƙi, biyan haƙƙi ga ma'aikata. Tun daga kan wanda zai karanta, zai rubuta maka script, zuwa lightner, soundman, every duk wani abu da ke cikin production, kyautata musu da aktawan da ma'aikatan yana kawo mutum daraja da samun alkhairai. Ba abin da nake tuna sai ina wani location na Adam Zango da muka je jihar Kaduna, har mun shiga mota sai aka min waya sista na ta rasu. Ba na manta da wannan ranar. Rana ta biyu da ba na manta ta ita a duniya shine ranar da na rasa mahaifiyata. Saboda duk duniya ba abin da nake so dai wacce mamana da babana ba ni da su yanzu. Amma Allah ya mun musanya da wasu abubuwa. Alhamdulillah, burina kullum masa addu'a. Ba abin da yake sa ni farin ciki a duniya in shigo in ga iyalina suna walwala, suna cikin jin daɗi, babu wani abu da suke nema wanda za su nemi abin su ce babu. Shawarar da zan ba wa jaruman da za su shigo wannan masana'anta, so su ji tsoron Allah. Idan za su shigo wannan masana'anta, su shigo ta da kyakkyawan niyya. Ni ba da wani sirrafa, ba abin da yake damuna a duniya. Ni kun gani nan, rayuwata in ci in ƙoshi, in kwanta in yi bacci, duk abin da ya faru ma na manta. Ba ni da wani abu da nake so sai sirri na guda ɗaya wanda ba sai na faɗa ba. Diza dabe, diza dabe. Na yi muku ne da wani yare wanda ya gane ya gane, wanda kuma bai gane ba bari in yi to na yi dai shiru.